Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Profesa Isa Ali Pantami ya fara bayyana ƙudurorinsa game da takarar gwamnan jihar Gomben da zai yi idan har ya yi nasara, inda ya alwashin cewa zai kawo masu ƙarshen 'yan bindiga da kuma masu kidnapping ɗin da suke damun Gomben, inda ya ce a yanzu wasu ƙauyukan sun fara fuskantar ƙalubale a ƙauyukan Gomben kan har-haren da ake kai masu. To insha Allahu zai kawo ƙarshen wannan abin idan har ya ci zaɓensa na gwamnan jihar Gomben. Inda a yanzu ya kuji yanda Profesa Isa Ali Pantami ya magantu game da neman takarar gwamnan da yake. Inda a wani faifan bidiyo kuma za ku ji yadda yake bayyana cewa akwai waɗanda suke tunanin cewar za su murɗa zaɓe, to ya san ƙa'idojin da za a bi domin daƙile wannan al'amuran. Profesa Isa Ali Pantami dai ya magantu, kuma sannan yanzu ya haka yana nan yana ta yawace yawacensa domin kamfen. Inda idan ba ku manta ba, a shekaran jiya, ko in ce a jiya, mun kawo muku yadda Profesa Isa Ali Pantamin ya je coci, inda wannan abin shi ma ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda jam'iyyar adawa suka fara kai suka kan zuwan nasa. Sai dai kuma a babi na gaskiya Profesa Isa Ali Pantami ba laifi ya ba dan ya je coci, domin kuwa idan aka ce za ka mulki mutane, to fa ba ruwan mulki da cewar wannan ba addinin ku ɗaya ba, ba kaza ba, kowa za ka mulke sa ne bisa adalci. Inda a yanzu za ku ji yadda Profesa Isa Ali Pantami ya fara bayyana ra'ayoyinsa game da takararsa, sannan da yunƙurin irin abubuwan da za su yi kafin zaɓen, ko kuma in ce a cikin zaɓen, domin wasu suna ganin cewar maguɗin zaɓe za a yi. Inda Profesa Isa Ali Pantamin ya faɗo wasu abubuwa game da raɗe-raɗin da ake na cewar ai ba zaɓe za a yi ba, inda ya ja kunnen mutane da cewar kar su yi la'akari da wannan su ce ba za su yi zaɓe ba, a'a, su fito su yi zaɓe, domin kuwa sun san irin lungu da saƙon da kuma dokokin da za su bi domin kare irin waɗannan abubuwan. Za a yi zaɓe kuma lafiya za a gama, kuma sannan duk wanda ya ci za a bashi, babu wani cewar idan wane ya ci ba za a bashi ba, a kawai ku dai ku fito ku kaɗa ƙuri'ar ku. Bara dai mu saka muku yadda Profesa Isa Ali Pantamin ya magantu.
Tsaro da ake ciki, muna da tsari na aiki da advanced technology idan Allah ya kai mu lokacin, wanda yanzu zamani ne na technology. Za a taimaka wa jami'an tsaro, za a yi aiki da technology wanda duk inda wani mai laifi yake, da izinin Allah, kilomita da dama gabanin aje wurin an san shi. Duk inda yake guda yake nema ya tsira, za a bi shi a same shi. Shi yanzu lokaci ne na zamani, kuma rayuwar dole sai da 'yan zamani. Lokaci ne na technology, rayuwar sai da 'yan technology. Lokaci ne na fourth industrial revolution. Ba a magance matsala da izinin Allah sai da fourth industrial revolution. Da izinin Allah, wai kaya ya tsinke a gindin kaba, to wannan akan igiyar kaban ma ya tsinke din gaba ɗaya, kawai daurewa za a yi. Yanzu a jihar Gombe mun fara samun jarrabawa ta rashin tsaro, don daman babban alherin jihar Gombe shine peace and stability. To yanzu ƙauyukanmu da dama rashin tsaro ya shiga ciki. An samu bandit, an samu kidnappers, an samu terrorists da suke tada hankali. Idan masu shirya ne, Allah ya shirye su. In ba masu shirya ba ne, Allah ya lalata al'amarinsu gaba ɗaya, ya zama dukkan wuta da suka kunna, Allah ya sa ta ƙare a kansu. Mu da muke neman zaman lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan zuwa, yadda na faɗa, mun zo ne mu yi godiya har ga Allah, ba ga ciyaman ba, shi ciyaman mun same shi a Gombe, amma mu yi godiya zuwa ga ciyaman na ƙaramar hukuma na jam'iyya na Kaltungo da dukkan 'yan majalisarsa da woman leader da youth leader da kowa, sannan da ward chairman ɗinmu nan guda 10. Su ma mun zo ne mu musu godiya ta musamman. Allah ya saka da alkhairi. Kuma cewa watan gobe da jibi ne za a fara campaign, sai mu zauna, let us put our house in order. Jama'a sun karɓi harkar iyaka, muna gode wa Allah.
Hausawa suka ce in kana da kyau ka daɗa da wanka, in ka yi wankan sai ka shafa mai ka fesa turare. So da haka yanzu lokaci ne na a yi wanka, a shafa mai, a kuma fesa turare. Na tabbatar da abubuwan da ciyaman ke gani, hankalinsa yana ƙara kwanciya, yana jin daɗi cewa al'amura suna tafiya. Kuma Allah ya taimake mu, ciyaman ɗinmu gogagge ne, jarumi ne, dattijo ne, kuma mai experience ne. Ai duk inda aka ce maka Major General retired, ai ka san ya fi ƙarfin a zare masa ido, ya fi ƙarfin a yi me a zare masa ido, sai dai shi ya zare ido. So ba zai yi ka ce a tafiya jagoran tafiya Major General ne, kuma a samu wanda yake a ce ko dillali ya ce zai zare wa Major General ido, ai ba zai yi ba. Ko kuma a ce almajiri iri na, ai kaga bai isa ba. So shi yasa tawagar mu gogaggen soja ne mai experience, kuma dattijon arziki wanda baya tsoron kowa. Kawai abin da ya sani shine a bi doka. Wanda ke son zaman lafiya ya bi doka, wanda bai bi doka ba to ya shiga nawa? Ya shiga uku. To a nan ya shiga miliyan 300 ne ba. Don haka wannan tawaga tamu tawaga ne ƙarƙashin Major General retired. So don haka duk inda ya sa gabansa sai dai a matsa, da izinin Allah a bashi hanya. Ciyaman, muna nan a bayanka, duk inda ka nufa da izinin Allah za a bi a sa gaba a tabbatar an yi delivering komai da komai. Kuma Allah ya masa gata, sakatarensa former head of service ne. Kaga kenan akwai administration, akwai experience na administration, akwai sanin due process da makamantansu. Waɗannan su ne jagorori a jam'iyya. Ga 'yan majalisar su daga former permanent secretary, former commissioner, former special advisor, former chairman na da makamantansu. Idan Allah ya ƙara dawowa da mu karo gaba, kowa sai ya karkada kunnensa ya ji cikakken bayanan. Wannan kawai kanun abin da za a zo da shi ne nan gaba. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarawa waɗannan gundumomi guda 10 na ƙaramar hukumar Kaltungo albarka. Allah ya ƙarawa ƙaramar hukumar Kaltungo albarka. Allah ya ƙarawa jihar Gombe albarka. Allah ya ƙarawa Najeriya albarka. To Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa.
Ya jahilci rayuwar. Duk wanda zai kalli irin mu ya zaton za mu zauna wai ya zo ya canja abin da yake so, to ya jahilci rayuwarsa. Abin da ya fi dacewa shine a ɗaure shi a kai shi gidan mahaukata a yi jinyarsa. Wanda ba su san yancin su bane ake musu wannan. Wai duk wanda wannan yake tunani, wallahi ni ha tausayi ya bani. In dai wannan yake tunani, to abin tausayi ne. Wai ka ce za ka zauna ka rubuta ko ka canja, haba. Alhamdulillah, an wuce wannan da izinin Allah. Eh, an wuce wannan da izinin Allah, an wuce. Abinda mutane suka zaɓa shine za a sanar. Ba mu da inda ya wuce ƙasar Gombe. Mu 'yan Gombe ne, iyayenmu 'yan Gombe ne. To ba a zuwa a samu 'yan ƙasa a ci amanar su, ai ba a yin wannan. So kula ga wannan, a shirya matasanmu in lokaci na kamfen za a wayar musu da kai yadda ake yi. Tun asalin ai harkar Baba Buhari, Allah ya ji kansa, ai daga Bauchi muna can mu muka fara kawo a kasa, a tsare, a raka, a jira, a kuma taba, a yi me. Duka za mu muku bayani a dokokin ƙasa ya ake treating by law wanda yake so ya canja kuri'a, ya ake dealing da shi. In lokaci bai yi ba, in lokaci ya yi za a wayar da kai. Don haka a kai matakin da wanda ma yake so wannan bai isa ya zo wajen ba, shi da kansa bai isa ya zo wajen ba. Eh, ba za mu bari ba, kwata kwata ba za a bari ba. So da haka wannan tunani kar kuma yadda ya shiga zuciya. Ba za mu taba yadda a yi zaɓe wani mutum ya canja ba, bai isa ba da izinin Allah. Kuma tun a yanzu sai ku fara sa addu'a, duk mai wannan manufa Allah ya shirye shi. In ba zai shiri ba, Allah ya tarwatsa lamarinsa fiye da yadda yake tarwatsa jirgin sama a sama in ya tashi hatsari. Tun a yanzu, in kuma lokacin ya zamu ba ku satan ansa, kowane wuri da tsarin da za a bi da me za a yi da izinin Allah, duk wannan muna da su a tsare. In ka ga mutum na wannan tunanin, daman ya yi losing hope ne.
Yawwa, saboda mai talakawa an fahimci ina suke. Yawwa, inda akwai inda talaka yake. So shi talaka daman sassauci yake nema, kuma ya san jama'a da ba za su ci amanarsa ba, ya san jama'ar da ba 'yan almubozaranci ba ne, ya san waɗanda 'yan ba 'yan babakere ba ne. Shi talaka ya sani duk wanda zai kalli.
To wannan kenan. Kun dai ji irin jawabin Profesa Isa Ali Pantamin game da bayyana ƙudurorinsa da ra'ayoyinsa game da gwamnan da zai zama insha Allahu a zaɓen shekarar 2027 idan ya zama, ga abubuwan da zai yi. Sannan ya ja hankalin mutane kan cewar su fito su yi zaɓe, kar su ce naɗi za a yi kawai ba zaɓe za a yi ba dan Allah. Inda ya ce a'a, a fito a yi zaɓe domin za su daƙile irin wannan maguɗin da ake shirin yi. Shin me za ku ce akan wannan jawabin da Profesa Isa Ali Pantamin ya yi? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.